Wallahi in mutane ba su tashi, musamman matasa, akan shugabanci da al'amuran ƙasar nan ba, to za a yi taiwa matasa sakiyar da ba ruwa. Kaga an yi gwamnati daga sama har ƙasa duk 'yan shekara 60 70, ba ɗan ƙasa da 60. In banda ma kwanan nan da aka ɗan samu wani canji, shekara 80 wai mutum na shugaban ƙasa. To wannan wani irin rashin adalci ne? Kuma kullum sai a ce wai yara manyan gobe. To manyan yaushe kenan? Ba a ba su shugabanci ba, yaushe ne za a zamanto manyan? In ka duba tarihin Najeriya, Malam Ibrahim, Janar Murtala har yayi shugaban ƙasa har ya rasu shekarar shi 38. 1938 aka haife shi, aka kashe shi 1976. Kaga shekarar shi 38. Duk wannan ɗaukaka fa, Malam Ibrahim, da kake ji na Sardauna, har ya ɗaukaka har aka kashe shi shekarar 56. Janar Gowon ya zama shugaban ƙasa yana da shekara 32. To wai dan Allah mu a Najeriya su matasa sai a watsar da su? Shekaran jiya akwai wani ƙaninmu daga Kano, wani Honorable Aminu Warkan, ya zo nan mun gaisa. Abin da nake gaya mai kenan, idan ba a lura da matasa ba, to wallahi shi ya sanya waɗannan rikice-rikice suke yawa. Mutum ya taso ba tarbiyya, ba ilimi, ba sana'a, ba komai. Don Allah ka gaya min, ta wace hanya kake tsammanin ya zama mutumin kirki? Akwai wannan hanyar? Babu wannan hanyar. Annabi Isa alaihi salatu wassalam, Allah ya ba da shi misalai da yawa domin ya nuna mana muhimmancin mutum yana matashi zai iya canza al'umma gaba ɗaya. Da ta zo da sai da Maryam ta zo da Annabi Isa gurin mutanenta, me ta yi musu? Fa asharat ilaihi, sai ta nuna shi ko? Daga nan mu fara ma daga nan. Da ta nuna shi sai suka ce qalu kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya, ko ya za a mi magana da wanda yake cikin zanin goyo? Nan da nan sai ya ce qala inni Abdullahi, ni bawan Allah ne.
Own. He never prepare. Kwankwaso, he showed them say, "I can leave your party today, form another party tomorrow, gather my own people and make impact." They were fighting him. Instead of them to face their own, they were busy fighting Kwankwaso, and Kwankwaso was making progress. Nothing wey they no try for Kano. Kwankwaso say, "Kano dai, wallahi za mu nuna muku." And they nuna musu. Fearless man. Kwankwaso is one of the best people to handle this country. He gets sympathy, he gets empathy, and he dey firm and stubborn. Na the kind description of president wey we need for this country. For the stubborn one, he carry stubbornness face them. For the gentle ones, he carry gentility follow them. For the administrative ones, he carry, because he got all the experience them. Person wey don do Minister of Defense before, person wey don do governor before, person wey don do senator before, person wey wetin una wan tell am? If na budget una wan pad, e know how dem dey pad am, because maybe follow pad before.
Saboda mutane wani lokacin ba sa lura, duk sanda kai wa Allah irin wannan sai ya hukunta. To haka, to in Allah ya yarda, abin da muke so shine mu yi abin da zai amfani mutane, mu yi abin da zai daɗaɗa musu rai, ko sun sani ko ba su sani ba. Saboda shi wanda ya kamata ya sani yana kallo yana bi. Abin da ke cikin ikon mu za mu, wanda ba mu da iko Allah yana kallo. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Wannan tawagar da kuka shigo,